شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد, yau abinda huɗubar tamu ta kunsa shine a sakaci zai iya sa haram ta ɓata halal. Ana barin haram yakan iya lalata halal. Da haka kawar da haram daga cikin dukiya yakan jawo tsarkakar dukiya ɗin. Da haka akwai lokacin da za ka aikata abu, zuciyarka ta tsarkaka, sannan dukiyar ma ta tsarkaka. Akwai lokacin da za ka wani abu a cikin dukiyarka, kai kanka ne za ka tsarkaka, sannan dukiyarka ma ta tsarkaka. Amma akwai abin da za ka yi wanda zai gurɓata ma zuciyarka kuma ya gurɓata ma dukiyar taka baki ɗaya. Da haka, yan uwa musulmi, abin da yake gabanmu shine daga cewa ka samu tsarkin zuciya, sannan ka samu tsarkin dukiyarka, sannan kai kanka ma ka samu tsarki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "At-tuhuru shatrul iman." Da haka tsarkin kai ka tsarkake kanka, sannan zuciyarka ma ta tsarkaka, sannan dukiyarka ma ta tsarkaka. To amma yanzu son zuciya, gurɓacewar zuciya yana nema ya maida kai ƙazami, sannan ya maida dukiyar taka ƙazama. Barin zakka a cikin dukiya yakan lalata ta. Shigo da almundahana da algus cikin dukiya yakan gurɓata ta. Sannan dukiyar ba ta gurɓata ba sai da zuciyar mai dukiyar ta gurɓata. Mun sani da cewa ɗan adam, a duk lokacin da ɗan adam ya samu dama, to sai ya sa wa kansa wani irin yanayi. Na farko, yanayin da zai sa ya hana hakkin mutane, hakkin Allah ma ya hana. In ka kai wannan mataki, ka samu matsala, sai dai a yi maka addu'a. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Shi ɗan adam yana da ɗagawa in ya ga yana da dukiya. Yanzu gashi ka Allah ya baka albarka, ruwan sama Allah ya yi, kai kawai zuwa kai ka shuka a nan, zuwa kai kawai ka shuka gero da dawa, amma ba kai kake ba su ruwa ba, ba kai kake haɓaka su ba. Kai kawai zuwa kai kai noma, kuma noman ma yadda Allah ya baka lafiya sannan kai noma. In Allah bai baka lafiya ba, za ka yi ba. Sannan dukiyar yadda Allah ya baka sannan ka ba da kuɗi aka yi maka noma. To amma sai lokacin da haƙƙin Allah ya zo za a fitar, kuma sai ka sanya ƙyashi, sai ka cewa bai kamata ka fitar ba. In ka fitar ma zumunci za ka yi da ita, Allah yana kallon ka. Amma in Allah Maɗaukakin sarki bai sa dukiyar taka ta gurɓata, tunda ka kasa kare ta, ya ƙyale ka da dukiyar taka, sai ka ga gashi kai ne da noman, amma kai ne da wahala. Mu ne muke noman, amma duk tsadan nan akan mu take karewa. Ba manomin da bai sai da dawa 800 kuma ya dawo ya sai ta 2,500 ba a ƙasar nan, sai ɗaiɗai. Kai ka noma ta da hannunka, amma ka sai da ita 800, kuma yanzu ka waye gari kana sai da ita 2,500. To me ake nema? Albarka yanzu muke nema, ba amfanin ba, albarkarsa. To a ina za mu nemo albarkar? Shine mu fidda haƙƙin Allah daidai, kar mu sa son zuciya ce.
Sai Allah ya sa mana albarka a cikin dukiyarmu. Amma duk lokacin da aka ce mun sa son zuciya, to sai an maimaita. Gahi kai ka noma, kai ka noma, mai wadda ka noma ce ma aka fito da ita kasuwa yanzu ana sayar ma ita 2,500, kuma kai ka noma ta. To ina albarka take? Babu. Me ya jawo rashin albarkar mu? Binciki kanmu, mu yi ƙoƙari mu ce kowa isa ransa cewa ya bana za ka fita zakka yadda ta kamata, kuma ka kau da san rai da san zuciya a cikin wannan abin da ka fitar, domin Allah ya sanya maka albarka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Tabarani ya rawaito ya ce: "Hassinu amwalakum biz zakati", ku katange dukiyarku, ku tare dukiyarku ta hanyar fidda zakka. In ka fidda zakka, ka tare dukiyarka, ka inganta dukiyarka, ka kare dukiyarka. Shine hassinu amwalakum, ku katange dukiyarku ta hanyar fidda zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana mu katange dukiyarmu ta hanyar fidda zakka. To da haka idan aka ce mutum Allah maɗaukakin sarki ya maka arziki kuma ya sa ma ɗagawa, to kai taka tsantsan, ka rabu da wannan ɗagawa. Allah maɗaukakin sarki ya buga mana misali. Muka ɗauki misalin muka sanya shi akan dukiya, to Allah maɗaukakin sarki yana cewa kamar ruwan sama ne ya taho, ya ebo yayi, ya ebo yayi, ya zo ya koro shi, amma wannan kumfan sai ga ya tafi a banza. Kumfan nan sai ya tafi a banza, amma wanda zai amfani mutane kuma sai ya zauna a daidai. Fa amma ma yanfa'un nas fa yamkuthu fil ard. Wanda zai amfani mutane kuma sai Allah ya albarkaci wannan, sai ya zauna, mutane su iba su sha. To haka dukiya take, wadda baka yi alkhairi da ita ba, ita ce zai tafi a banza. In 'ya'yanka sun gada, in ba su ɓarar da ita ba, to bayan sun mutu ma 'ya'yansu ne za su gada, bayan sun mutu ma 'ya'yansu ne za su gada. Daga ƙarshe Ubangiji shine alwaris, shine mai gaje komai. Don haka Allah madaukakin sarki ke cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum", ku ciyar, ku bayar da abin da muka azurta ku da shi. Allah ya ce abin da muka azurta ku da shi, ku yi ƙoƙari ku bayar da shi, ku ciyar da dukiyar ku, ku bayar kafin wata rana wadda ba za ka taɓa samun abubuwan nan guda uku a cikinta ba. Wannan ranar da ba za a samu wannan abu guda uku ba da kake tara dukiyar, me za ka je kai da ita a lahira bayan babu abubuwan nan guda uku? Na farko, la bai'un fi, babu ciniki. To me za ka saya an kaje da dukiyar? Me za ka saya? Me za ka sayar? La bai'un. Na ɗaya kenan. Wala khullatu, babu a lahira ko ba wa ka sani wa ya san ka, babu aboki, babu kai ɗan wane ne, jikan wane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ya Fatimatu bintu Muhammadin, salini ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allah shay'a." Duk abin da zaki tambaye ni, tambaye ni, na san a lahira ba abin da zai iya miki sai abin da kika je na aikata na alkhairi. Abin da yake gaya a kenan, alkhairin ki ne zai kai ki, ba nasabar ki ba. Nasabar ka ba za ta kai ka ko ba za ta yi maka komai ba. Wala shafa'a, babu alfarma, ba ceto, ba alfarma. Da haka abubuwan nan guda uku ba za a same su ba a ranar lahira. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay. To me za ka sai a lahira? Babu. Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli." Yace waɗanda suke yin ruwa da abin da Allah ya azurta su na falala, kada su yi tsammanin wannan abun alkhairi ne a gare su. Allah ya ce: "Bal huwa sharrun lahum", sharri ne a gare su. Da haka idan Allah ya maka arziki, gonarka ta yi kyau, ka yi girbi, To sa a ranka cewa kana girbin nan zaka fitar da haƙƙin Allah, kuma haƙƙin nan babu, ba za ka yi sa rai a ciki ba, ba za ka yi sa rai balle a ce wai ka yi zumunci da shi. Ko misali a ce an ka ja mutane sun je sun ma ɗauri, kuma maimakon ka ɗauki kuɗi ka ba su, ka ɗaura musu a matsayin wannan shi ne ka fitar da zakka. Kaga ka yaudar kanka. Sun ma aiki, ka biya su da zakka, wanda ba daidai ba ne. Akwai miskini, haƙƙin Allah ne yake so ka fitar. Allah ya jaraba, ya ba, ya yi ruwa, ya yi iska, ya yi rana, amfani ya yi kyau. Sai Allah ya ce, ni da na yi ruwa, ni kuma da na fitar da tsiran, na fitar da shi ya yi kyau, sannan na baka lafiyar da za ka je ka noma. Kai kawai irin ne naka, irin ma ni na halicce shi, kuma ni na ce ya fito, ni na ce i kyau, ni na ce i koma ƙwaya, amma na ce ka ban 1 bisa 10, kai ka ɗauki tara bisa, ka ɗauki kashi 1 bisa 10 za ka ɗauka ka bayar, kashi 9 kuma naka ne. 1 bisa 10 sai ka ɗauki kashi 9. To amma a wannan ɗayan kake wa Allah ƙyashi. Kuma wannan ɗayan fa abin da ake so kai shi ne talakawa za a ba. Amma sai ka sa ƙyashi ka ce ɗan uwanka za ka ba. Wani ma sai ka ji ce ɗan uwansa, ƙaninsa ko wansa yana cikin ƙaƙani kai. Ni kusa in ce duk unguwar ko ba talaka ya fi kowa talauci a unguwar. Duk unguwar ya fi kowa talauci. Ce a'a, akwai wanda ya fi talauci. In ce ya idan ka yake kan ɗan uwanka amma baya kan waɗanda suke sun fi ɗan uwanka buƙata. Kai a ganin ka wannan abin da ka fitar haƙƙinka ne, ko kana da dama a kansa? Ikonka ne? Kana da dama a kansa? Baka da dama a kansa. Abinda Allah ya raba. To mu kiyaye dukiyarmu, mu kare ta daga sharri. Na haka kada ka ɗauka wannan ruwan da kai alkhairi ne. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Tabarani ya rawaito ya ce idan mutum ya fidda zakkar dukiyarsa, to ya kare dukiyarsa daga sharrin dukiyar. An kare shi daga sharrin dukiyar. Duk wani sharri da zai samu dukiyar, an kare shi. Amma duk mutumin da ya batta a cikin dukiyarsa, to ya bar sharri a cikin dukiyarsa. Duk mutumin da ya fitar da ita bata fita ba, ya bar sharri a cikin dukiyarsa. Da haka duk abin da za mu yi a gurin Allah muke fata, domin wa Allah abin da yake so shine kar mu sa san zuciya da san rai, ko ka je ka rufe hatsin naka ma ka ki bayarwa. Wannan duk kuskure ne. A lokacin da za ka yi girbi, ka fitar da haƙƙin Allah ka bayar. Kuma in ka bayar ɗin, kada ka sa son zuciya a ciki, ka ɗauka ka ba wanda suka cancanta. Sai Allah ya ce bal huwa sharrun lahum, sharri ne a gare ka a ce ka bar haƙƙin Allah a cikin dukiyar. Baka ji abin da wasu malamai suke cewa idan da za ka ɗauki dukiya ka bayar, ka fitar da dukiyarka, ka ware dami, ka yi dami 30 misali, ka ware dami 3 ka a gefe, gobe kake so ka bayar, sai wannan dami 27 ɗin kuma gaba ɗaya ɓarayi suka sace. Wannan ba naka ba ne, haƙƙin Allah ne. Da haka asararka ba za ta shafi haƙƙin Ubangiji. Suka ce jarabawa ce daga Allah. Ka aiwatar ka ga aiki da cikawa, ka aiwatar ka ɗauka ka bayar ka ga aiki da cikawa, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya mai mako. Haka haƙƙi ne na Allah. Na haka kada kai wasa, kai wasa ne kasance dukiyarka kuma ta higa tsautsayi. Domin in kana so ka sa dukiyarka a tsautsayi, to batta da haƙƙin Allah a ciki. To ka sa ta a tsautsayi da asara, ka sa ta a cikin babin tsautsayi da asara. Amma in ka ɗauki dukiyarka ka bayar, Zakka to ka fidda ita daga cikin tsautsayi da asara, ta shiga tsari daga Ubangiji. Allah zai tsare ma ita, babu abin da zai same ta abin da Allah ya rubuta ma. Allah ya ce idan baka bayar ba, za ka tarar da dukiyar a wutar jahannama. Allah ya ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ranar da za a yi narka dukiyar wutar jahannama, in gero ne a narka shi ya zama ruwan wuta, a dinga ɗisa ma, ana lakata maka, babu yadda za ka iya, kayan ka ce. A mai da ita macijiya ta dinga saranka, in ka gudu ta ce ana maluka, ni ce ku dukiyar nan taka da ka makale ka ki ba da zakka, ni ce dukiyar, kana guduwa tana bunka. Da haka kai a duniya ka rufa mata asiri, ka jibge ta, amma kuma a lahira ta nuna ita kuma babu sani ba sabo tsakanin kai da ita, umarnin Allah take bi ba umarnin ka. In a duniya umarnin ka take bi, ba ta da ikon da za ta fidda zakar daga cikin kanta, to amma kuma Allah ya ba ta umarni ta sare ka, ta cije ka, ta zame maka ruwan wuta a ranar lahira. Da haka me alkhairin haka shine mutum ya fidda zakka. Kar ka zama mai gadin dukiyarka. Mai gadi shine wanda yake gadin abin da ba shi da mamora a cikinsa, amma wanda ba mai gadi ba shine yake tare da abin da yake da mamora, yake cin moriyarsa, ma'ana ya dasa abin da zai samu a ranar gobe kiyama. Ka gina masallatai ko ka yi aikata alkhairi ko ka fidda zakka, ranar lahira tsakanin kai da dukiyarka ba za a yi maka hisabi tsakanin kai da ita ba. Na farko akan zakka ka wuce nan, na biyu a wajen tara ta ka wuce nan. Dukiya fa masifa ce. Duk a annabawan Allah wa ka gani attajiri? Waye zai mutu? Waye wannan annabin ne ya mutu da dukiya wanda za a je masa hisabi a bincike shi yauhe ya tara ta? Ba su tara ba. In ka ɗauki annabi Ayyub da Annabi Sulaiman, shi ma wata riwaya Annabi Sulaiman sai talaka sun yi wajen shekara ɗaruruwa a aljanna kafin ya shiga, ana binkita sa. Bare kuma wanda ba annabi ba, za a tambaye ka ya aka ka tara ta, ya aka ka batar da ita, ya zakkar take. Hatta jikinka ma sai an tambaye ka ya kai ka gina shi. Da ai kilo ɗinka lokacin da ka fito jariri ba haka kake ba. To wannan kilo ga kana ko kilo ɗaya baka kai ba, ka mutu kana da kilo 40, to 39 ina ka tara shi? Ya aka ka samu wannan kilo ɗin? Kana da nauyin kilo kaza, ka mutu, to a an bincike ka ya aka ka gina jikinka, da me ka gina shi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ba mu saƙo, ya ce in kai kana ganin a yadda zahiri ya nuna, in ka ɗauki zakka ka fitar daga jikin dukiyar ka rage ta kai, to a baɗini ba rage ta kai ba. Kun gane ko? A baɗini ba ragewa kai ba. Ya ce zan gaya muku bayani amma ku kiyaye. Ya ce abu na ɗaya, ya ce annabi ya rantse, ya ce babu yadda za a yi zakka ko sadaka ta rage dukiya. Sadaka da zakka ba sa rage dukiya, sai dai su ƙara ta. Allah ya mata albarka. Kaga Allah ya albarkaci dukiyar, ya sa maka nutsuwa, ya sa maka kwanciyar hankali da ƙana'a da gajeren buri. Amma ka ƙi fidda zakka, sai Allah ya sa maka dogon buri. Ka ga baka da aiki sai dai ka ɗauki damin buhun dawa, ka casa buhun dawa ka je ka sayar, kai aikin banza da kuɗi. Sai isa ma dogon buri a cikin dukiyar ta tafi a banza, kuma ka dawo kuma ka sayi ta da tsada. Ce kana zaman zamanka Sai Allah ya sa maka dogon buri, sai ga buhun dawa nan zaka je ka ɗauka ka kai kasuwa ka sayar, ka ɗauka kasuwa ka sayar, sai ga ba abin da ka yi da shi na tsina na abin da zaka tsina, ba wani abu da ka tsina na da shi. Can kuma daga baya sai yanzu kuma ka gashi kuma yanzu ka zo ka dinga sayan ta da tsada 2,500. Amma me ya kwanciyar hankalin mutanen farko? Shine fidda zakka da suke yi, shine ya sa musu nutsuwa da gajeren buri. Sai ga mutum wake ma ba zai sayar ba, sai shekara yana cin kayansa. Sai ga mutum hatsi ba zai sayar ba, sai shekara yana cin kayansa, saboda Allah ya sa masa gajeren buri. Amma in baka fidda zakkar ba, sai Ubangiji ya haɗa ka da wata bazawara, ka ji kana mutuwa santa, ta cinye gona guda bata auru ba. Ya ce ma na ƙasa mala abdi min sadaka. Ya ce babu yadda za a yi dukiyar mutum ta ragu saboda yana ba da zakka. Kuma duk lokacin da abu ukun nan ya ce he ya rantsi a kansu. Na farko shine dukiya ba ta raguwa dan an ba da zakka, dukiya ba ta raguwa dan ana sadaka. Sannan abu na biyu shine duk lokacin da aka ce mutum an zalunce shi ya haƙuri, to Ubangiji madaukakin sarki sai ya ɗaukaka shi, ya darajanta shi. Ce duk lokacin da aka ce kana da haƙuri, in an taɓa ka akwai haƙuri, to sai ga Allah ya baka daraja da ɗaukaka. Sannan abu na uku, duk lokacin da aka ce mutum ya buɗe ƙofar roƙo, sai Allah ya buɗe masa ƙofa ta wulaƙanci. Ce sai Allah ya buɗe masa ƙofa ta wulaƙanci. Ce inda za ka yi roƙo, za ka wulaƙanta. Ce ba wanda za ka roƙa. In ka je ka roƙi mutum, to me kake ba ka jin kunyar Ubangiji? Ka roƙe shi maka me? Ka zo ka ce da mutum wai baka da abin da za ka ci. To yanzu in dai aka ce abin da za ka ci a gidanka wai roƙa za ka yi, to har ina? Har ina? Kaga za ka zama roƙi kenan. Ka tashi ka tafi nema, sai Allah ya buɗe maka. Amma in dai za ka buɗe ƙofar roƙo, to za ka ƙasƙanta, za ka wulaƙanta. In ka ji an ce an rasa yadda za a yi da kai, ta gagara, to ba kawo kana da wadatar zuci. Ba wanda za ka je ƙofar gidansa ka roƙe shi. Babu wanda za ka je ƙofar gidansa ka roƙe ce taimaka min da kaza, saboda ka kame mutuncin kanka. Amma sai mutane su dinga ganin kai kana, Allah ya rufa ma asiri, kana da kuɗi, kuɗi ne da kai, amma bai sani ba kai ma wata baka tahi da shi ba, amma saboda ka kwantar da hankalinka, amma sai ake ganin ka kamar mai kuɗi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya ta mutum huɗu ce. Duniya ta mutum huɗu ce. Na farko shine mutumin da Allah ya bashi dukiya. Da Allah ya baka dukiya kuma da ilimi, ka san haƙƙin Allah a cikin dukiyar, da haka kake tafiyar da ita yadda ya kamata. Ka san haƙƙin Allah wajen tara ta, ka san haƙƙin Allah wajen batar da ita. To wannan mutumi yana da daraja, yana da mataki babba a wurin ubangijinsa. Wannan ya ci moriyar, ya ci ribar duniya, bai zo a banza ba. Sai na biyu shine mutumin da shi Allah ya bashi ilimi amma bai bashi kuɗi ba, amma yana fata ina ma shi ma Allah ya bashi kuɗi irin na Alhaji wani da ike sadaka, ike kyauta, ike alheri. Kai ma sai ka ce ina ma Allah ya baka wannan kuɗin, kai ma kai alkhairi. To kai Allah bai baka kuɗin ba, ya baka niyya, ya baka zuciya, kai ma kana so ka taimaka. To Alhaji wani ya fi ka kuɗi yana sadaka, amma kai baka da kuɗi, Allah ya baka kyakkyawan niyya, to Allah ya baka ladan wannan niyya, irin aikin da Alhaji wani yake yi kake so kai ma Allah ya hore ma ka yi, to Allah ya baka ladan niyya. Ranar lahira in ya gan shi a inda yake, sai ya ganka a kusa da shi. Shi aikin da ya kai, kai kuma kyakkyawan niyya ce ta kai. Saboda kana kyakkyawan niyya cewa Allah ya baka, Kai ma ka yi irin abin da yake. Ba shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alƙiyama za kan alƙiyama ta tashi sai Turawa sun fi kowa yawa, mabiyansa ya sun fi kowa yawa. Kuma ɗan Khaɗɗabi ya ce in dai Annabi ne ya faɗi wannan, to akwai abubuwa guda uku. Na farko, su ba za ka zalunci talakansu ba, akwai su da alheri kuma akwai su da juriya wajen yaki. To yanzu ka je asibitin kyauta, sai ka je ka tare Turawa ne suka ɗau nauyi suke yi a ƙasashen Hausawa. Tamo wannan Turawa ne suke kawowa kuma, amma wasu gurɓatattun malaman asibitin ma sai su sayar, ko kuma kai a baka tamuwar baka ba 'ya'yan ba kuma ka je ki sayar. Wata shekara suka je suka janye, suka daina ba da tamuwar, wai tunani suke ko attajiran Najeriya za su saka kuɗinsu su ma. Suka ga ba su saba, dole suka dawo suka ci gaba da bayarwa, saboda su suna da taimako, mu kuma muna da zulama. Sai ga komun girman kujerar ka, ga wannan kuɗin su ake ba. Sai ga an tattara kuma ana gashi talakan ba za ba su ba, sai kuma ku tattare kuma ku gaya musu masu. Sai mutane na mutum na uku shi ne mutum da Allah ya ba shi dukiya ba ilimin, ma'ana bai san haƙƙin Allah a ciki ba, ya kau da kai, ya sani ya taki, ba ruwansa da haƙƙin Allah, ba ruwansa da haƙƙin tarata, ba ruwansa da haƙƙin ɓatar da ita. Ya ce to wannan yana daga cikin sharrin matsayi, sharri matsayinsa mafi sharri. Sai mutum na huɗu kuma shine mutumin da Allah bai bashi ilimin ba, bai bashi dukiyar ba, amma shi yana cewa ina ma Allah ya bashi dukiya irin ta Alhaji wani da yake fantamawa, baya sadaka, baya kyauta, amma yana fantamawa, yana yin abin da yake so, duk abin da yake so yana yi, duk abin da 'ya'yansa suke so ya ɗauka gata shi ne tarbiyya, duk abin da suke so shi yake ba su. Kuma gata ba tarbiyya ba, ɓaci ne. Da haka shi ma yana da lada, yana da sakamako irin nasa. Ko a lahira in ya gani a inda yake, to zai ga wani a kusa da shi, ya ce to kai me ya kawo ka? Niyya ce ta kai shi gurin. To duniya ta mutum huɗu ce kenan: mutumin da yake alkhairi, da kuma wanda yake san mai aikata alkhairi, da kuma wanda yake aikata sharri, kuma da wanda yake kwaikwayon wanda yake aikata sharri, yake kwaɗayin aikata ba. To he kaga kai yanzu a wace kake, a me kake? Mu a Najeriya duk Allah ya jarraba mu, Allah ya jarraba mu a Najeriya. Na farko shine ka zagi masu kuɗi, ka yi kuɗin ka gaza yadda suke. Ka zagi saraki, ka zama sarakin, ka gaza yadda sarkin yake. Ka gaji mai mulki, ai ka zagi ciyama, ko ka zagi gwamna, ko ka zagi shugaban ƙasa, ka zama shugaban ƙasar, ka gaza na farko. Ka zama gwamna, ka gaza na baya. Ka zama ciyaman ɗin, ka gaza na baya. Wanda ka zaga ɗin baka kai ba. Ka zagi wannan, kai kuma Allah ya baka, amma abin da kai kuma shi ya fi ka kamanta. Kaga kai bakin ne da kai, amma ba ni ce da kai. Lokacin da kake zagin mutum, a baki kake zaginsa, amma zuciyarsa ma ka fi hitsiya. Wani mutum ya zo ya ce, ya Rasulallah, ni ina da dukiya, amma me ya kamata ne a ciki? Ya ce in ka fidda zakkarta to ka tsarkaka. Ya ce idan wanda ya zo karɓar dukiya, wanda ya zo karɓar zakka na bashi zakkar, shikenan, ya ce ka sauke nauyi, kuma Allah zai hori duk mutumin da ya canza ta. In ya zo ya ce ba ni zakkar, sa'i ne, ya zo ya ce ba ni zakkar, ka ɗauka ka bashi, to kai ka sauke nauyi a gurin Allah, ba ka da matsala. Shi kuma duk wanda ya sa son zuciya a ciki, to Allah zai azabtar da shi. Da haka ‘yan uwa musulmi, duk wanda ya ba da dukiyarsa ya fitar da zakato, ya kore sharri da masifa da bala'i daga cikin dukiyarsa. Amma da sharaɗi, in ka fitar kar ka sa son zuciya a ciki. In kana so ka katange dukiyarka, to ba da zakka ka gani.
Da haka a ƙarshe wani hadisi wanda Hafiz ya fitar a cikin Targhib wa Tarhib yake cewa cikar musulunci shine fitar zakka. Cikar musuluncin mutum, ai husnul islamil mar'i, kyau ingantuwar musuluncin mutum shine ya bar abin da ba ruwansa, tarkuhu ma la ya'ni. Abu na biyu kuma shine la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so ɗan uwansa abin da yake so kansa. Sannan cikar musuluncin kuma shine ka fidda zakka, kuma ka ɗauke kanka daga ƙyashi. Kada ka tunanin kawai cewa abu wanda ka ga dama za ka ba. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mai kuskure Allah ya fi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاة رحمة.